Da farko ga kanin labaran.
To Aisha, Isra'ila da Iran na ci gaba da yin barazana ga juna tun bayan da Isra'ila ta kai hari kan ƙaramin ofishin jakadancin Iran a Siriya. Rundunar sojin Isra'ila ta yi shelar bullo da wasu sabbin ingantattun matakai na shigo da kayan agajin jin kai cikin Zirin Gaza. Sannan da alamar ƙungiyoyin ta'addanci masu ra'ayin ISIS na ƙara samun ƙwarin gwiwa a sassan duniya, wanda hakan ke daɗa zama barazana.
To a cikin shirin kuma za ku ji yadda 'yan kasuwa suke kokawa da irin tsadar da ƙarin wutar lantarki ya haifar, wanda suka ce zai iya haifar da hauhawar farashin kayan masarufi a Najeriya.
Da muna sa katin 5,000 ya mana wata akan firiza ɗaya da wannan bob kuma guda uku da fan guda ɗaya. To amma a yanzu abin da muke fuskanta, katin 5,000 in kai sa'a ya kwana 10, kusan abin ya yi dabulin kusan sau uku. Dole da abin da yake cikin firiza za mu ƙara farashi.
Sannan wani ƙwararre a fannin harkar rijiyar burtsatse ya ce neman sauƙi ne sanadiyar matsalolin da ake samu a ɓangaren gurɓataccen ruwan sha.
Akwai waɗanda ba su san aikin ba, sun ga ana yi, kila ana samun alheri, sun shigo. Na biyu kuma waɗanda ake ma aikin, abin da suke so sauƙi.
Yau Juma'a rana ce da mukan gabatar muku da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara yake jagoranta, kuma a wannan makon shirin ya sake waiwayar zargin cushe cikin kasafin kuɗin bana da kuma sirrin rigima kan bashin da tsohon gwamnan Kaduna ya ciwo jihar kafin barin gwamnati. Albarkacin wannan rana ta Juma'a muna tafa da nasihar malamai. To amma kafin mu kai ga gabatar muku da duk waɗannan, yanzu Ibrahim zai fara da karanto mana labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Isra'ila da Iran na ci gaba da yin barazana ga juna tun bayan da Isra'ila ta kai koko ta ruguza ƙaramin ofishin jakadancin Iran a Damashku, babban birnin ƙasar Siriya, inda aka kashe dogaran juyin juya Iran guda bakwai, ciki har da wasu janar-janar biyu. Shugaban addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi gargaɗi shekaran jiya Laraba cewa Isra'ila fa, a ta bakinsa, dole ta gamu da hukunci saboda harin nan na ran 1 ga watan Afrilu, 'yan kwanaki bayan da ɗaya daga cikin masu bayar da shawara ga Ayatollah ɗin ya ce daga yanzu hatta ofishin jakadancin Isra'ila ma bai tsira ba. Nan da nan shi kuma ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya maida martani ta kafar sada zumunta ta X da cewa muddin Iran ta kai hari daga ƙasar Isra'ila fa za ta kai hari ma Iran kai tsaye. A halin da ake ciki kuma, rundunar sojin Isra'ila jiya Alhamis ta yi shelar bullo da abin da ta kira wasu sabbin ingantattun matakai na shigo da kayan agajin jin kai cikin Zirin Gaza, wanda ya hada da gina sabuwar maƙetara a arewacin Gazar. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ya faɗi a wani faifan bidiyo cewa sabuwar maƙetarar, a ta bakinsa, za ta sa kayan agaji su samu isa ga farar hula kai tsaye a wuraren da zuwa yanzu ya kasance da wuya ga motocin ɗaukar kaya. Ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa sun shafe wata da watanni suna ta ƙorafi kan irin matsalolin da suke fuskanta wajen kai kaya da mota a Gaza, inda suka yi nuni da jinkirin da sojojin Isra'ila suka haddasa da kuma rashin hanyoyi marasa haɗari kamar a arewacin Gaza saboda yaƙin da ake ta tafkawa. Karuwar ƙarfin gwiwa tsakanin magoya bayan ƙungiyar ta'addanci ta ISIS, wanda ake ganin alamar hakan a wasu jerin sakonnin barazana ga Turai ta kafar intanet, gami da mummunan harin nan da aka kai kan wani dandalin nishadi a ƙasar Rasha, na tayar da hankalin hukumomin tsaro a Amurka. Tun da daɗewa jami'an tsaron ƙasa da hukumomin tsaro suka nuna damuwarsu kan yiwuwar wasu ƙananan ƙungiyoyi ko kuma ɗaiɗaikun mutane su nemi yin koyi da nau'ukan ta'addanci da ake shiryawa a faɗin duniya su kai hare-hare a Amurka. To amma shugaban hukumar bincike ta FBI Christopher Wray ya gaya ma 'yan majalisar dokoki jiya Alhamis cewa wataƙila ma wani abin damuwa wanda ya fi hakan na nan tafe.
Yanzu abin da ke daɗa zama da damuwa shine yiwuwar a fuskanci wani shiryayyen hari a cikin ƙasar mai kama da wanda ISIS-K ta kai a dandalin nishaɗin nan na Rasha wasu 'yan makonni da suka gabata. Gargaɗin da Wray ya yi kenan ga 'yan majalisar dokoki, yana mai amfani da lakabin ISIS shiyar Afghanistan.
To, kafin Ibrahim ya karanto sauran labaran, za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta janye tallafin wutar lantarki, lamarin da ya yi sanadiyar farashin wutar lantarki ya ninka, wato da kimanin, wato wutar lantarki da ya yi kimanin ninki uku, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Alhassan Bala ya aiko mana daga Abuja.
Faruk Badamasi kenan ke duba ɗaya daga cikin injinan buga littattafai a kamfanin su na Sanctuary First Class Printing and Publishing da suke buƙatar wutar lantarki a duk lokacin da ake son amfani da su. Faruk ya koka da ƙarin kuɗin wuta da gwamnatin ƙasar ta yi na kashi 300 cikin 100, inda ya ce kuɗin wuta da suke biya na wata guda yanzu kwana 10 kawai zai musu bisa sabon kuɗin wutar.
A haka ma muna struggling ne. Kamun ma a ƙara kuɗin wutan, already we are struggling with how we consume the light. Saboda a wata akwai waɗannan manya-manyan mashinan da muka kawo, wanda kamun mu kawo shi wannan babban ma wanda yake consuming more of the light, za ga muna cin almost 300 to 350 400,000 per month. So with kawo wannan babban mashin da muka yi wanda shine Speed Master, za ga yanzu abin namu ya koma 600 700 monthly kuɗin da muke ja na wuta. So wannan ƙarin da aka ce an yi almost 300%, kaga kana maganan about 2 million naira za ka fara sawa monthly, in dai wannan 300% din da aka faɗa da gaske ne.
A shekarar da ta gabata, Bankin Duniya da Hukumar Bada Lamuni ta Duniya IMF suka ba gwamnatin Najeriya shawarar cire tallafin wutar lantarki kamar yadda ta cire na man fetur a matsayin mataki na shawo kan kalubalen tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta. Sai dai 'yan Najeriya da dama sun soki hakan, ganin halin matsatsi da ake ciki da kuma yadda ba a samun tsayayyar wutar lantarki a ƙasar. Faruk ya ce wannan ƙarin wutar ya sa dole su ƙara kuɗin aikin buga littattafai.
So in ba wasa ba, wasu ma business ɗin ƙarshen ta sai dai su rufe saboda wannan matsalar wutar. Wasu kuma haka za su ci gaba da pushing, da daɗi da babu daɗi haka dai za a yi. Kana ɗauko kuɗinka na business ɗin naka, kana ga riban da ka samu na kamfanin, maybe baka samu riba ba ma, maybe kuɗinka ne suka shiga ciki.
Sana'a Alhaji Yahaya Ginsau na buƙatar wutar lantarki kasancewar yana sai da ruwa da sauran kayan sanyi, inda ya ce wannan ƙarin farashin wutar dole ya shafi sana'ar.
Da muna sa katin 5,000 ya mana wata akan firiza ɗaya da wannan bob kama guda uku da fan guda ɗaya. To amma a yanzu abin da muke fuskanta, katin 5,000 in kai sa'a ya ma kwana 10. At least kenan kusan abin yayi dabulin kusan sau uku. Dole da abin da yake cikin firiza za mu ƙara farashi. Da abubuwan da suke cikin firiza ya kai shafa ɓangaren wuta za mu iya kakkara mashi farashi.
Ƙungiyoyin ƙwadago dai a ƙasar sun bayyana rashin gamsuwarsu da wannan ƙari, suna masu cewa zai ƙara ta'azzara matsin rayuwa ga 'yan ƙasar. Yanzu dai batun amfani da man fetur ko diesel bayan ƙarin wutar lantarki a Najeriya ya zama wa masu sana'o'i irin su Faruk Badamasi da Yahaya Ginsau gaba kura baya sayaki, inda suke fatan a samu mafita kan waɗannan matsaloli domin kare ƙarin matsi tsakanin 'yan ƙasar. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Nigeria.
To, gaida Alhassan da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ga Ibrahim da kashin labaran duniya na biyu.
To Aisha, 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyun adawa na zargin shugaban mulkin sojin Chadi, Janar Muhammad Idris Deby, da saba dokar zaɓe da kuma ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa tun kafin 14 ga watan Afrilu, wadda ita ce ranar fara yaƙin neman zaɓen a hukumance. Deby, wanda ya ƙwace mulki bayan rasuwar mahaifinsa a shekara ta 2021, na ƙoƙarin ƙarfafa shugabancinsa ta wajen yin nasara a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan gobe.
Ma principale préoccupation était de faire aboutir
Dabi ya ce wato ɗaruruwan mutane akasari daga jam'iyyar MPS sun yi tafi yayin da shugaban wucin gadin Janar Muhammad Idris Deby ke cewa jam'iyyun adawa sama da 200 da ƙungiyoyin sa kai kimanin 1,000 sun yanke shawarar goyon bayansa a zaɓen na ranar 6 ga watan Mayu. A ƙarshe, akwai fargabar cewa tankiya tsakanin Isra'ila da Turkiya na iya rikidewa zuwa cikakken rikicin ɓangaren cinikayya, wanda hakan ke barazana ga dangantakarsu ta kasuwanci wadda ta daɗe da kankama duk wada ci gaba da rigimar da ƙasashen biyu ke yi kan batutuwan siyasa. Ranar Talata, ma'aikatar harkokin wajen, wato harkokin cinikayyar Turkiya, ta yi shelar kakaba wasu sabbin takunkuma kan sayar da wasu nau'ukan kayayyaki 54 ga Isra'ila.
Madalla, a gaida Ibrahim Ka Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ta yanzu kuma sai rahotonmu na gaba. Yayin da ake fuskantar rashin wadataccen ruwa a wasu sassan Najeriya, sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka da rashin wadataccen ruwan, musamman ma a dalilin matsalolin sauyin yanayi da wasu dalilai masu alaƙa da yawan al'umma. Wata ƙungiya mai bibiyar lamuran kwantaccen ruwa na duniya, National Ground Water Association, ta yi wani taro a nan Amurka domin tattauna wasu batutuwa masu mahimmanci. Muryar Amurka ta samu zantawa da wani mahalarcin taron, Musa Abubakar Musa Macika, wanda na fara da masa tambaya akan abubuwan da za a tattauna wurin taron, sai ya ce.
Abubuwa guda biyu ne ake magana a kansu. Akwai new technique na yadda za a gina rijiyar burtsatse, wato sabuwar hanya ko sabuwar dubara wadda za a gina rijiyar burtsatse. Abu na biyu kuma new technique na borehole grouting, wato wata sabuwar hanya wadda za a bi a kare ruwan rijiyar burtsatse daga gurbata, shine grouting. Wato grouting wani abu ne wanda ake yi daga zero level na ginin rijiya zuwa mita 10 ko 15, ya danganta da yanayin formation din. Ya za a kwaba suminti da dutse da yashi da kuma wani special chemical da aka tanada don amfani da shi. Idan aka hada aka zuba shi daga formation din, wani mita 10, wani 15, wani ma 30, ya danganta daga formation din. To shi zai je ya yi sealing upper fractures waɗanda suke ɗauke da contaminated water. Wannan contaminated water yana da cutarwa ƙwarai.
Wato gurɓataccen ruwa.
Gurɓataccen ruwa yana da cutarwa ƙwarai ga muhalli da masu muhallin, domin muhalli ruwan da za a wanke-wanke da sauran abubuwa na yau da gobe, to musamman kuma in an zo wajen sha. To shine aka kawo sabuwar hanya, yaya za a bi a samu a hana wannan ruwan na borehole ya gurɓata. To wannan taro a makasudin shi akan abubuwa guda: sabuwar hanya ta gina rijiyar, sannan sabuwar hanya ta yadda za a yi grouting, a yi separating contaminated water da pure clean underground water.
Wani ƙalubale kake gani za a fuskanta wajen cimma waɗannan sabbin hanyoyi na gina borehole?
Kalubalen ta wajen mu masu gina rijiyoyin burtsatse, akwai waɗanda ba su san aikin ba, sun ga ana yi, kila ana samun alheri, sun shigo. Na biyu kuma waɗanda ake ma aikin, abin da suke so sauƙi, wanda Bahaushe ke cewa arha ba ta ado. Yanzu misali, wanda bai san yaya rijiya take ba, idan ya zo za a yi masa borehole, sai ya ce okay, akwai kamfani na ɗaya, na biyu, na uku, bari ya bi ya ji wane kamfani ne ya fi sauƙi. Tunan matsala take. Idan aka ce ana neman sauƙi, akwai casing and screens iri daban-daban, da mai kyau da mara kyau. Idan kana neman sauƙi sai a sa maka mara kyau, baka sani ba. To uwa uba, tun da muna magana akan grouting, grouting ɗinnan yana buƙatar siminti da yashi da kuma chemical. To kuɗi ne ba kaɗan ba. So in sauƙi kake so, sai a ce okay, to a cire grouting, tunda ba wani abu ne wanda ake gani ba kuma bai sani ba. To an cire kuɗin grouting, sai ga kuɗi ya yi arha. To waɗannan abubuwa guda biyu shine matsalolin da ake samu har ya kai ga Mutane na rasa lafiyarsu har rasa rai saboda shan gurɓataccen ruwa.
Abubakar Musa Macina kenan a tattaunawa ta da shi a kan harkokin ruwa. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da Muryar Amurka kan kawo muku a sashen Hausa. Shiri na 165 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke son ganin ƙasashen Afirka sun ci gaba da bunƙasa. Bunƙasar kuma ita ce tsohon masarkilan tare Najeriya Malam Abubakar Cika da ya ce ai da kamar wuya a majalisar ƙasa saboda manyan masu neman abin da za su wawusa.
Duba, ba mu da tsoron Allah, ba mu da kunya. Ka duba majority leader da na gani lokacin da Ningi ke magana, yana ƙoƙari yana roƙon Ningi kar ya huɗu maganganun. Ai kaga ya nuna maka alama akwai wani abu gaskiya Ningi ke so ya faɗi. Ningi ba mutumin banza ba ne. Ko ya yi lalata a da, to yanzu ya tuba. Saboda haka abin da Ningi ya faɗi daidai ne kuma gaskiya ne. Su 'yan arewan rashin kishi ne, rashin sanin ya kamata ne, son kujerar ne fiye da son Allah yake tare da su, yasa kaga ba su goyi bayan shi ba.
Kana ganin yanzu wannan dakatar da shi da aka yi za ta iya cin kujerar shi?
Ƙarya suke. Ai an yi ma Omo Agege. Ai ina ga makaran tsaye ne kawai abun. Omo Agege da ya je kotu, ai kotu ta ce a dawo da shi. Majalisa ba ta da hurumi, ba ita ta zaɓe ka ba ta kore ka. In akwai wani abu, waɗanda suka zaɓe ka su ne za su iya cewa sun maka kiranye. Amma majalisa ai ka je kana wakiltar mutane ne, duk abin da ka faɗi a majalisa fa muna da dokar da ta ce kowa ka zaga a can ba kana da immunity. To yanzu dan ka faɗi wani abu a gidan rediyo ko wani abu da ka ga ba daidai a majalisa, sai a ce an kore ka na me? Ka duba ka ga rashin adalci. Shin sun ma kafa kwamitin da ta bincike shi kayan su yi suspending din shi?
Amma ai an ga irin wannan ya ci kujera abokin ku kai majalisa tare Abdulmumin Ƙofa.
A'a, bata ci kujeran shi ba, shi ma suspending din shi suka yi. Ai Abdulmumin Ƙofa, maganan da muka yi na budget padding ita ta ce Abdulmumin, saboda a lokacin shi ma manyan sai suka gane ai su ma kaman ya musu wayo, ga wasu project da ya ɗoɗɗora kuma ya zo yana so da ya juya musu baya. Da suka ga ya shiga gidan rediyo suka ce bari su kore shi. Amma ai mu ya ba su kore mu ba, mu ba mu shito gidan rediyo ba, tara majalisa muka yi muka sa a kulle ɗaki.
Game da maganar murgino maɗuɗin bashin da gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ce tsohon gwamna 'yan Rufai a jihar Kaduna kuwa gwamna Uba Sani ne ya ci gaba da fallasa.
Kamar su Borno, bashin da ake bin su gaba ɗaya dala miliyan 20 ne kawai. Katsina ana bin su bashi bai wuce dala miliyan 100 ba. Su mu kaɗai muka fi kowa sai Lagos State. Saboda haka an yanke mana kuɗi kuma, amma duk da haka shugaban ƙasa ya nuna mun cewa zai taimaka, amma ba wai ya je ya ce a bashin nan kan mu biya ba, sai mun biya bashi. Zai taimaka mana ya ga yadda zai yi dan mana ɗan wasu hanyoyi, ban san hanyoyi ba har yanzu tukuna, amma kuma wasu gwamnoni ma abokana sun nuna haɗin kai za su taimake ni domin su yi mishi magana taimaki Kaduna. Saboda haka gwamnonin ma abokana ba su nuna cewa me yasa za a taimake ni ba, sun ce za su taimake ni a taimake ni domin sun salin da muke ciki. Saboda haka kowane kwamishin da ke a wurin da SSG da head of service dukkansu sun yi ƙoƙari an cire musu kuɗaɗe, yanzu albashinsu ya zama ɗan kaɗan. Na ce musu ba za mu siya mota ba, ba mu da kuɗin siyan mota. Duk kwamishin da ke wurin har deputy governor ba wanda aka sai mishi mota a Kaduna.
Sai dai kuma tsohon mataimakin mai ba da shawara harkokin shari'a a jam'iyyar APC, Barista Muhammad Ibrahim Zaria, ya ce kalaman gwamna Uba Sani na nuna cewa ya riga ya gaza ya kasa.
Malam Nasiru a wannan handing over note ɗin shi ya ba da cewar jihar Kaduna tana bin gwamnatin tarayya bashi kuɗin tsaro biliyan 40. Ka zauna ka bi wannan kuɗin ka karɓo kuɗin, ba ka zauna ka yi ba. Ka zauna kana ta ƙorafi.
Wasu na ganin kamar kun dai karta layi a cikin gida kawai APC ta samu matsala.
Ba wani ba APC ba ta samu matsala ba, ba wani karta layi a cikin gida. A zauna ne kawai abin da ya kamata. Idan kawai sun su shine dai ina jin tsakanin shi da Malam Nasiru suka samu matsala. Amma APC tana nan a APC ɗinta, an zo an same mu ne a APC.
Wasu na magana cewa idan dai aka tafi aka to za a samu darewar da kila ba a taɓa zato ba, saboda ganin yadda dama can ake tare tsakanin shi tsohon gwamna da gwamna mai ci.
Ana maganan jihar Kaduna ne an samu takaddama tsakanin mai gida da yaron gida. Abin da nake so kawai shine Malam Uba Sani ya zauna ya fuskanci mulkin jihar Kaduna. Bashi ana bin gwamnatin jihar Kaduna ne bashi, ba ana bin Malam Uba Sani ne bashi ba. Ba da yakan ce ba da baki ce ba zan iya biya ba. Don ba za ka iya biya ba, to me yasa ka zama gwamna? Yanda ka zo ka cimma wasu basu suka ma ka za ka tafi ka bar basu, wani ma zai zo ya cimma bashi.
To Amma kaga shi ya ce a yanzu baya cin bashi saboda irin bashin da ke gaban.
Ya camu ba, ya ci bashin dala miliyan 17. An faɗa, gashi nan jaridu da sauransu an ba mu ga ya zuwa ƙaryata ba.
Daga dagar dargar dakumar juna a jam'iyyar Labour kuwa, sakataren jam'iyyar Labour a Nigeria, Alhaji Umar Faruk Ibrahim Mai Raƙumi, ne ya ce sun riga sun yi wa masu ja da su ƙasa-ƙasa.
An yi convention a Nnewi, an dawo da ainihin shi a Barrister Julius Abure a matsayin national chairman. Sannan ni kuma Allah ya yi nima an dawo da ni a matsayina na national secretary na jam'iyyar Labour Party. Muna nan tare da Peter Obi. A shi sanya ma muka daɗa bashi tabbacin cewa idan Allah ya kai mu 2027, yana da zaɓi na farko akan ya ce zai yi tafiya da Labour Party ko ba zai yi tafiya da Labour Party ba. Haka shi ma gwamnan mu, idan lokaci ya yi, shi ma za a bashi a tikiti.